Can bai yi tsammani ko daga ina bane. Ya ɗauke da ya ga matsi. Sai ji na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na zaro durna. Ne mata fiyaw.
A baya.
Na zuga mata iya ƙarfi na. Wai Malam Mustapha dakata, sun kusa fita. Na rufe ido na ce bismillahir rahmanir rahim. Na samu malamin nan zoyi ne mai ɗaya wallahi.
Shi ma Nashi shi ma.
an taya mai. Da ya gantsare ce wayyo Allah, ya fita a guje. Sai na kama nan ɗinta haka na riƙe nan gam nan na riƙe da dorona ta a hannu. Akwai wani lokacin ana ce mashi Malam Bello. Kusan Malam Bello aikin shi kenan a lokacin nan. Dan ba zan manta ba, wata rana an ji ana cire mu wata wani aljanu haka. Shine muna tsaye abin gudun ban mamaki farko farkon zuwa na makarantar. Ana mai ruqiya haka, ana cire aljanu ta wasu abubuwa, har Malam Bello ya ce to ya fita, ya ce zai fita ta ido. Ya ce bai yadda ba. Kaga in ya fita ido zai naka samun shi ido. Ya ce to ta kunne, ya ce bai yadda ba.
Zai kurmata da shi.
Eh, ta hanci ya ce bai yadda ba. Ya ce fita ta baki. Sannan ya ce to in ya fita, in na fita ina zan je? Ya ce duk wanda bai da alwala nan ka faɗa mashi.
A'a.
Ni kuma bai da alwala, na ce kai malam, na ce da Allah malam tsaya daga nan.
Sai ka
Na ce da Allah malam tsaya daga wannan karatun da Allah. Kai a shikenan. Muna zuwa ma gaisa, sai na ce mishi na zo in mishi interview ne. Ban gabatar da wannan abokin na da na kamo.
Tukuna.
Sai na ce interview na zo kaza kaza, sai ya ce mun in yi haƙuri, ba su ba shi izinin yin interview din ba. Su mutanen nashi ba, ba su ba shi izini ba. Sai ya ce in yi haƙuri. Sai na ce to malam. Muna magana kuma can ya aka yi aka yi, kawai sai na ga ya miƙe. Da ya zabura, akwai irin masu riƙe mashi mutane an ana abu haka nan, wasu ɓasga ɓasga. Na ji ya tashi ya danƙara ma ɗaya naushi.
Ah, shi da kanshi.
Na ga shi da kanshi malamin. Na ga mai cire aljanin shi masu riƙe wannan ya fita a guje. Wani ma ya fita. Akwai abokin aiki ba DITV, Abubakar Ladan. Shi ma na cikin ɗakin. Na ga Abubakar Ladan shi ma tuntsira, ka san matsoraci ne. Fif ya tuntsira ya fita a guje.
Abubakar Ladan.
Matsoraci ne ai na ga maka. Abubakar Ladan ya ruga. Ni kuma abin da zai baka tausayi, ina can cikin lungu.
Ke ma?
Ba da mu gudu. Ina can cikin lungu.
Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show, wadda ni Al'amin Sale nake gabatarwa a wannan tasha tamu ta Tauraruwar Arewa TV. Yau ma Laraba mun dawo da matchmaker mai dalilin aure, Malam Mustapha Idris Yusuf, wanda yake za mu tattauna kan muhimman al'amura ne yau. Ku biyo mu. Malam Mustapha.
To, Alhaji Aminu, barka da wannan lokaci, da fata an wuni cikin ƙoshin lafiya.
To, masha Allah.
Jama'a assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri mai albarka, kuma da fatan za mu kasance tare. Allah ya sada mu duka alkhairansa, amin summa amin.
To, madalla. Malam Mustapha, farko dai kafin mu fara ya kamata mu sake godiya ga mutane, ɗimbin mutane suke mana fatan alheri. Kullum muna karanta comment ɗinku, mun gode, Allah saka da alheri. So da yawan nema gaskiya ba zai a ce mu kira sunayen duka gabaki da so da kar mu zo mu tsallake wani, wani bai ji daɗi ba.
Gaskiya ne.
So haka mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Kuma saƙonninku Mustapha yana ji, insha Allah zai ba ku ansoshi. In an jima zan karanto ɗaya kaɗan daga cikin, sai da yake saƙonnin na tambaya ko wani abu haka ba su wuce biyu ko uku ba. Dukkan yawan comment ɗin da muke samu fatan alheri ne da addu'o'i da ake mana. To duk addu'o'i da kuma mana, mu ma muna muku fatan kuma Allah ya muku abin da kuke roƙa mana wurin Allah. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah bar zumunci. Kuma a cigaba da taimaka mana da liking da subscribing da kuma sharing wa 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode, Allah saka da alheri. Alhaji Mustapha, in Allah ya an jima zan gaggaya maka duka Eh, saƙonni insha Allah.
Sakonnin ko? To Alhamdulillah. To kafin naka saƙonni ma ina ƙara jinjina da fatan alkhairi. Gaskiyar magana mutane suna ƙara mana ƙwarin gwiwa. Muna jin daɗi, muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai mamanmu a America. Eh, muna godiya ƙwarai da gaske, wato maman Zainab kenan.
Masha Allah.
Uwa ce jajirtacciya, kullum koranta ce hulan ta ma kyau. Na ce ma ai ɗan gari ne. To mama, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah kuma ya ƙara wadatar zuciya, Allah ya ƙara fa mana asiri baki ɗaya. Sannan akwai wani aminu mu shi ma America, Alhaji Ibrahim. To muna godiya Alhaji Ibrahim da ƙwarin gwiwa da shawarwari da gudunmuwa da ake bamu ta kowace fuska.
Masha Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya bar zumunci, Allah ya saka muku da alkhairi. A Saudiya muna da mutane da yawa waɗanda su ma ba sa wasa wurin gajiyawa kasancewa tare da mu wajen ba da gudunmuwa ta shawarwari, kiraye-kiraye da nuna alamun da cewa ana tare. Haka ƙasar Libya Da sauran ƙasashen duniya, kamar na ambaci America, Canada, Italy da ƙasashe ga suna mutum zai kira ka da ƙasa kaza yake.
Masha Allah.
Ka fahimta? Sannan kamar in ka dawo nan gida, Kano ne, Lagos ne, Port Harcourt, gurare da dama. To muna godiya gaskiya, Allah ya saka alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya mu tare.
Akwai kuma, sorry, akwai ɗanmu kuma a Kamaru.
To, ga Kamaru kuma.
To kullum muna abu ne muna manta da su, kuma muna da mutane sosai don yana taimaka mana sharing wa duk wanda ya sani a Kamaru sosai da sosai.
To Alhamdulillah, to muna godiya.
Yawa, muna godiya, ban manta da kai, kuma ina ganin comment ɗinka insha Allah.
To alhamdulillah. Akwai wata baiwa Allah da muka yi magana wancan zaman, wadda muka yi batu kan abin da ya shafi aljanun nan masu cizo wanda suke cizanta. To alhamdulillah, tana tare da mu a cikin shirin. A wani ikon Allah da na dan ba da cigiyar ta, ta fito mun yi magana.
To masha Allah.
Ta ce shi malam ba wai an yi aikin ba ne. Ta ce akwai abin da aka faɗa gaskiya haka ne, akwai wanda gaskiya kuma ba haka ba ne. Ce wanne ne ba haka ba? Ta ce kamar maganar cewa an yi aikin nan ba a biya ba. Ayin bata da ta bi mu ba cewa ne an mata aiki ba ta biya ba. Cewa na yi shi malamin suna waya sai iskokan suka tashi. Ko kuma ka san suna wannan abu malam sai su tada iskan. Dan recording din na gaya maka yana da shi ya bani. Ita da mata da iskan haka da suka gama maganganu, daga baya ita ma ta gane cewa akwai abin da ya faru. Tunda ka san irin wannan, in ka je da mutum wuri, to zai iya yiwuwa za a yi wani abu shi bai san me faru ba. Ka kamar da na gaya maka akwai abin da ni zan kalle shi kamar almara ne. Kamar wata ma magana da kai ka ce kana wani abu, nace a wani abu za ka yi sai in ya faru a gaban ka za ka tabbata gaskiya ne.
Sosai.
Ba zan manta ba, na yi karatu a wata makaranta a nan Katsina, ATC. Ana kiranta KAIS a yanzu, ana kiranta College of Arabic and Islamic Studies. Da ana kiranta ATC. To wannan makarantar za ga gaskiya alhamdulillah tana da watan dan wani dan abu na aljanu haka. A ƙwarai kuwa. Saboda za ka ga abubuwa iri-iri a cikin makarantar. Ba zan manta ba, akwai wani aboki na irin su da an ce an dawo makaranta yau, an yi resuming school, to yau ɗin nan ana koma za ga shi a makaranta. Zai shiga hostel. Har na sha ɗan jami'in hankalin ce ka daina. Idan kuma za ka shiga hostel bayan tsawon lokaci ba kowa a hostel, to ka tabbatar ka yi addu'a kuma ka tsara kai samu tsari sosai ka shiga. Sai ya ce to wallahi wata yana shiga shi kenan samu matsala. Ya taɓu.
Subhanallah.
Ya taɓu. Ba zan manta ba, akwai wata rana da daddare na fita, saboda akwai wani inda ake ibar ruwa tsakankanin famfan da ake ibar, akwai tazara zuwa wurin. Zan je wurin, kusan zan iya ce maka haka in ake kare mun fuska ta, haka nake tafiya. Sai ina ganin haske nan sama da gefe da gefe.
Amma tsakiya.
Zan je wajen. Ba na gani, an rufe ni haka. An samu ɗan yatsa, an samu tafin hannu haka. Ni kuma ga mu kuma ga taurin kai.
Duk da haka kuma.
Haka na tafi. Ah, za ka ban hanya ka baya kawai je ruwan nan da na je na iba da dawo. Yana faru, akwai wani yaro wata rana shi ma haka, jiniyo ne a lokacin nan. Yana kwance a cikin hostel haka, sai hango wani abokin shi ta window. Da sanyi ne haka ya mara fa, sai ce a wani ina zaka je? Sai ce zai ji can baya ne. Sai ce da daren nan, sai kuma sai ja bargon sai ya kwanta. Wallahi ya kwanta, ashe wancan din mafaga a kwance shi.
Ha, ya manta kan cewa gashi akwai wancan da gani.
Eh, wani ne ba shi ba ne.
Subhanallah.
Kawai ya kwanta, kawai sai ya ji kamar ya ji an buɗe fuskan shaka, an cire bargon, kawai ga fuskan wani a gaban shi. Shi ma wani yaro ya samu matsala kamar ga dinga fama da shi a wancan lokacin.
Subhanallah.
So ire-iren wayannan abubuwan suna faruwa sai sun faru a gaban ka. Akwai wani lokacin ana ce mashi Malam Bello. Kusan Malam Bello aikin shi kenan a lokacin nan. Dan ba zan manta ba, wata rana an ji ana cire mu wata wani aljanu haka, shine muna tsaye, abin gudun ban mamaki, farko farkon zuwa na makarantar. Ana mai ruqiya haka, ana cire aljaniya ta wasu abubuwa, har Malam Bello ya ce to ya fita, ya ce zai fita ta ido. Ya ce bai yadda ba. Kaga in ya fita ido zai naka samun shi ido. Ya ce to ta kunne, ya ce bai yadda ba.
Zai kurmata da shi.
Eh, ta hanci, ya ce bai yadda ba. Ya ce fita ta baki. Sannan ya ce to in ya fita, in na fita ina zan je? Ya ce duk wanda bai da alwala nan ka faɗa mashi.
A'a.
Ni kuma bai da alwala, na ce kai malam, na ce da Allah malam tsaya daga nan.
Sai ka
Na ce da Allah malam tsaya daga wannan karatun, da Allah kai aljani.
Ji zaman ka.
To kaga in ba kaga abin ya faru a gaban ka ba, wallahi ba za ka yarda ba. Sai in an sanar da kai cewa a'a, kaza ɗin nan kaza ne, ko kuma kaga ya faru, to shine za ga abin kamar almara ne.
Ita mai cewa ana cizon sannan, kaga dai zahiri jikinta ba jini ba ciwon, amma tana jin wannan abun. Tana jin wannan abu yana faruwa da ita. Na baka labarin wata mata kwanaki da ke zuwa neman aure wurina, shekarar ta ya kai 40 da wani abu. Amma kuna zaune kuna magana kai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, na
Na baka labarin ta. Shi ka kai ana jima'i ne ta karara, kana ganin alamunta a haka.
Wanda bai kalla ba, ga link ɗin.
Yawwa.
Sai ya je duba ya kalla.
Sai ya duba, an ba da labarin a baya ba ya ji da aka yi.
Yawwa, ya
So yana faruwa haka, Aminu. So ire-iren wani abun ba wai an ce ƙarya ba ne ko kuma a'a kaza. Akwai wata ran ba zan manta ba, na fita za mu yi exams, ina wannan makarantar na ga maka ATC. To da daddare sai na shiga na je karatu haka, akwai wani exams hall haka, na je na zauna da abokanmu, kowa ya tashi tafi, kowa ya tafi, wani tafi, tafi, aka bar ni kadai wajen ƙarfe 1 dare da wani abu zuwa 2 saura. Ina zaune haka ina karatu, sai in ji kamar an ja wacce kujera ki, ina ji an ja kujera, amma in na ɗauko ido ban ganin kowa, ban ga wanda ke jan ba, sai kawai cigaba da karatu na. Can sai in ji kir an ja wancan kujeran, sai in ƙara leƙawa, in wai ga haka ban ga komai ba. Can ina zaune kuma ni ma an ja ni ki, an mai da ni baya.
Sai duba ga wane ne.
Na ce to ku yi haƙuri, na tashi ɗauki takarduna. Watan duk irin hankali na kwance, sai da na shiga hostel, na wuce ɗakin wasu yara haka, da wani yaro ya ja wani mugun munshari. A gujen tuntsira da fara.
Wani ne kawai baka tsoro?
Wallahi shi ban Tun daga can na taho lafiya lau, sai da na zo gab zan shiga ɗaki na, ko yaran ne saki wani mugun munshari.
Amma ce baka tsoro ba. Kwar.
Wurr. Haba.
Kamar rago.
Sai na iba. To kaga mun ta ganin abubuwa. Akwai ran da wani ya zo iba ruwa da daddare. Wajen misalin kamar ƙarfe shi ma kusan 1 da wani abu. Yana zuwa ibar ruwan irin kan famfon nan ne haka, sanda ga kan famfo biyu. Yawwa. To da ya buɗe nan ya gama ibar ruwan, kuma ruwa ne mai ƙarfi. Da ya gama iba, yana cikin iba haka ya gama, sai ya ji wannan famfon sha ya buɗe. Sai ya murɗa. Yana rufewa ya ɗauki ya zai ɗauka, sai ƙarfin sha sai ya kulle. Yana kulle wannan, sai wannan sha sai ya kulle. Bai yi tunanin komai ba. Can da ya haɗa sai ya murɗa saka ya kulle. Sai ya ce yara da su ɓata kan famfon nan. Sai da ɗauka ya juya ya gaba, sai ji sha, sai ya sake dawowa. Sai da ya kashi na uku, a'a, sai tunanin shi ya bashi.
Wannan ba normal ba ne.
Wannan abin akwai matsala. Da ya ɗaga kai wajen tankin da ke sama, sai an gona a zaune a wurin. Yana kallon shi. To kaga da ya juya ya fita a guje. Muna da hostel guda biyu, akwai iya, akwai na gogo ne ko akwai iya haka dai upstairs ne a lokacin zan iya tunawa. Da ya fita a guje ya faɗo hostel da gudu, yana ji an biyo shi, ya faɗa ɗakin shi. Yana shiga ya ji kamar kofaton irin doki. Kwaf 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 an shigo.
Ha?
Sai ya ɗauki numfashin shi, ya kuma numfashi da baki irin ya buɗe bakin shi haka.
Iri silenting abu.
Eh, kawai ya ji kwaf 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 an shigo, ya ji kwaf kwaf an shigo, an rasa gane irin dai ba a gane ba, sai kuma ya ji an fita an tafi. Da safe da ya gudo gida.
Ya bar makaranta.
Da safe ya gudo gida. To wani abu in ba an yi a gaban ka ba, wallahi ba za ka tabbatar ba. Sai ka ga abun ido da ido, ana abun ka abu kamar almara. Wata haka muna zaune kawai da murya ta zama ta wani irin gansame man namiji.
Mace.
Wallahi wallahi ce kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mace ce, amma idan ka je da murya ta koma namiji ana magana. Kaza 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 waye waye, nace subhanallahi. Wani aka kira yanzu dan mata addu'a, nace to ku yi haƙuri, wannan murya dai ni ta ban tsoro, ni kana maja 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 bakin. So ire-iren wa'annan akwai abin da zaka ga in an ce iskokai suna yi ga ɗan adam, kar ka ce a'a ba zai yi ba. Ka roki Allah ya tsare ka. In ka nemi kariya Allah shi kenan sai ka zauna lafiya. Amma idan ka ce a'a kazan nan ba ka, sai in Allah ya jarabce ka da abin. Akwai wani abokin mu haka, sai yana ban labarin cewa yana yawan yin asara. Ya so mota daga Kwatano an kawo ta, yana zuwa motar nan aka ƙwace. Duk asara iri-iri. Idan ana matar shi ruqiya, sai tana cewa ai baka ga komai ba ma, ka dinga asara kenan.
Subhanallah.
Sai yana ban labarin to akwai wani mutum irin ya shahara wajen wannan aikin na aljanu. Sai na ce mu je wurin. To da muka ɗauki mota muna zuwa, sai na ga wurin ya cika da mutane. Irin mutane sun kusa 1000 zan ce maka, irin an sa rumfa rumfa rumfa, mutane wasu wani kwanan su biyu.
Duk masu son ganin shi.
Masu muka je, ka san ba mu rasa hikima. Na je mota muka ɗauko microphone da kamera da waya na bashi. Na ce a ce malam mun zo interview. Sai aka ce mu shiga. Muka shiga wani katon falo haka.
Ga malam a tsaye haka, mutane yana zaune a kujera, ga manya, akwai wani mataimakin kwamishinan 'yan sanda ne ana a zaune, ya kawo wani yaron shi nan, ga wani babban custom, duk an cike da ɗakin. Cikin gidan ma cike yake da mutane. Shikenan, muna zuwa mu gaisa, sai na ce mishi na zo in mishi interview ne. Ban gabatar da wannan abokin na da na kamo.
Tukuna.
Sai na ce interview na zo kaza kaza, sai ya ce mun in yi haƙuri, ba su ba shi izinin yin interview ɗin ba. Su mutanen nashi ba, ba su ba shi izini ba. Sai ya ce in yi haƙuri. Sai na ce to malam. Muna magana kuma can ya aka yi aka yi, kawai sai na ga ya miƙe. Da ya zabura, akwai irin masu riƙe mashi mutane an ana abu haka nan, wasu ɓasga ɓasga. Na ji ya tashi ya danƙara ma ɗaya naushi.
Ah, shi da kanshi.
Na ga eh, shi da kanshi malamin. Na ga mai cire aljanin, shi masu riƙe wannan ya fita a guje. Wani ma ya fita. Akwai abokin aiki ma DITV, Abubakar Ladan. Shi ma na cikin ɗakin. Na ga Abubakar Ladan shi ma tuntsira, ka san matsoraci ne. Fif ya tuntsira ya fita a guje.
Abubakar Ladan.
Matsoraci ne ai, na ga maka. Abubakar Ladan ya ruga. Ni kuma abin da zai baka tausayi, ina can cikin lungu.
Kai ma?
Ba da mu gudu. Ina can cikin lungu a zaune haka, daga wata kujera haka. Ya zo ya kama hannun wannan babban ɗan sandan, ya ce salamu alaikum, ya girgiza shi. Ya zo ya kama hannun wannan custom ɗin ya buga gam, salamu, ya jijjiga shi. Ya fusgo ne ce samun kyamara ka recording, ɗauke ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na sa mashi kyamara cikin fargaba. Kuma kawai sai ya dawo normal, sai ya fara bayani. Ya ce an ce ba za a interview nan ba ka, to ayi ayi. Sai na sa mashi kamara. Shikenan muka fara magana, ba lai bayani ba ne gama. Sai na ce mashi to anan kaga za mu yi hikima shigo da saƙo na.
Eh, yawwa.
Na ce malam, da muka shigo na akwai wani abokin na, sai ce yana ta jin jikin shi bai daidai ba. Yana kai kalle shi, ce ai wannan ai bai da lafiya. Ce ai wannan bai da lafiya ai. Sai ya mai haka, sauko nan ka zauna. Kawai sai na ga sauko ƙasa ya zauna. Wallahi da ya ɗauko ta gora haka ya fara fesa mashi ruwa yana mai addu'a yana karatu. Yanda ka san maciji haka wani abokin na ya koma. Ya dinga murɗewa, ya sa hannun shi riƙe kashi, ya dinga wani mummurɗewa, yana murɗewa a ƙasa kamar maciji.
Subhanallah.
Malam yana fesa yana ci azzalumin banza, fita ka rabu da bawan Allah.
Aljani ne a cikin shi.
Eh, aka samu na gaya maka ni kaina sai abokin na ya fara ban tsoro. Da aka gama can irin sai figi ya tashi sai zauna, sai ya kalle ni, sai ce mun me ya faru? Na ce mishi a ba komai, ba komai, eh shi ba komai. Shikenan muka gama muka yi malam godiya muka fito. Ina shiga mota na sa central lock saboda ni ma ya ban tsoro kada ya fito a hanya ya dira na kan ba shi ba. Sai ce mun me ya faru a cikin wannan wurin? Na ce mishi me ka gani? Sai ce akwai wani ciwon kai ya fi shekara 20 da ciwon kan nan. Ya ce yanzu ya ji babu. Akwai kuma ƙirjin shi nan kullum zai ji kamar aji mishi bulo inci 9. Ya ce yanzu ya ji babu. Sakau ya fito. Na ce sai mun je gida sauran jawabi. Kada abin ya ƙara mutu.
Yawwa.
Ha, to da muka dawo irin sai nake karanta mashi, ya ce alhamdulillah. To kaga saboda sanin mahimmancin abin, aljani na shafan mutum, Qur'ani ya zo mana da shi, abubuwa suna faruwa irin haka da yawa da ya shafi jinnu. To amma wasu kuma ba wai sun san yadda abin yake ba ne, sai su dinga ansan kuɗi na mutane. Ka fahimta? A zo a dinga fama bayan sallame ka kuma ka koma aljini ya ci gaba da dawowa. Ka sa akwai wata shekara wata ta hawa iska. To abun wata bazawara ce. To abun sai naga kaman da ɗan rena arziki a ciki. In muna zaune muna fete ne wata windo. Wani hu hu, wai mu so mata aje maka a so mata warwaro na mu yi a so ta da abubuwa da haka dai. Sai na ce a gaya ma mamanta cewa ni ma fa na iya ruƙiyan nan. Na ce a gaya mata Mustapha ma iya ruƙiya. Ba a gaice ni ba. Ha. Te ta abun kwana wajen nawa. Na ce a sake kuma gaya mahaifiyar ta shafa ni ma fa na iya ruƙiyan nan. Dan Allah a gaice ni. Ba a gaice ni ba zuwa na biyu. Na ƙara na uku, na ce dan Allah a ce ma iyayenta su gaice ni, babban bazawara ce, na ce a gaice ni dan Allah, wallahi na iya. Da aka ƙi gaita ta, to kaga doka ta ban dama ni ma ce ɗan ƙasa na gari ne in shiga domin ba da gudunmawa ta. Kawai na gaya ma na samu dorora ta lafiya mai kunne huɗu. Na zira cikin wando. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai wani aboki na.
Da ba kai baka rabo da ita.
A yana da kyau ai kake riƙa yawo ba dorora. Na sata a cikin wando. Akwai wani aboki na ana ce mishi Marafa Alhaji Sani. Na ce zo mu je. Na ce samo mun Tiger. Muka samu zafi na Tiger haka. Muka shiga gidan. Muna shiga sai mata da wani malami yana mata karatu. Ta sa irin abayan na haka ta mata. Ya tallafo kanta haka ya sa nan ɗin shi. Shi malamin yana mata karatu. Wai yana cewa wai Aljanu 70,000 ku sauka a tafin hannuna, wai aljanu 70,000 sauka a tafin hannun shi.
Waga waga giant.
Ku sauka a nan aljanu 70,000. Kuma wallahi kaga malamin ɗan siriri.
Ha, amma shi zai iya riƙe 70,000 a hannun shi.
Aljanu 70,000 ku sauka a tafin hannuna, muka tsaya kan shi muna kallon shi haka mu biyu da abokina.
Ina ganin kyankyasu yake nufi.
Da ya gama, kana ji can Allah sake da kace kin so ka tuna mun da wani abu kuma. Wata akwai
A kada kawai da ke gaba da kan gurin tukuna. Zan abin tuno maka da gaba.
Gaba da sauka labarin zan dawo.
To, To.
Alhaji kaka damu. Akwai wata mata, wannan kira ne musamman kai ka tsokano magana yi.
To.
Da ka kawo kyankyasu. Akwai wata mata da mijinta, shi yasa kullum muke kira akan cewa mazaje su ji tsoron Allah su kyautatawa. Wani Allah ya rufa mashi asiri. Yana da rufin asiri, yana da komai, amma riƙe gidan shi na mashi wahala.
Sosai kuwa.
Bai iya ɗaukar nauyin da Allah ya ɗora mashi. To matar kullum dai haka ake fama ta ci da kanta, ta yi wannan, ta yi wannan, kuma ya dawo ya ce ƙoshi. Ya nas dan abin da ya samu ya kashe kayan shi. Wata ya zo da dare haka ana fira. Ta yi miya ta sa mashi nama rana har da nama a miyan kuka. Ta sa mashi nama manya-manya masu kyau guda huɗu ko huɗu ko biyar yanka. Ana fira jira nan hada nama ya ɗauka ya jefa baki ya ci ɗaya ya ci biyu. Can dai sai bai gane ba. Wallahi Aminu, kyankyaso ta ɗauko ɓula ɓula ɗin kyankyaso na masai na bayi. Ta sa mashi a cikin miya. Wallahi.
Kawai ya ci cinyewa.
Wallahi sai da ya ci huɗu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma da ya ce ba zai mata magana ba saboda dai na san
Shi ya sabi ba da kuɗin nama ba.
Amma dai ta maza. Ya shiga aiko ta watse shi. Duk sun ɗan kaka shi a ɗan ci ciwo a suka makale shi a cikin ya ci guda ko uku ya ci sauran biyu suka rage har da nama ran ina santi. Amma ya ji bai gane me yake ci. To kaga kin ɗan zo ɓaladan ki hajiya, amma dai a yi domin Allah a kuma kyautata. Saboda haka sai malam ya dawo. Yana ku sauka a tafin hannuna aljanu 70,000. Muna tsaye can bai yi tsammani ko daga ina ba ne, ya ɗauke da ya gama tsaye. Sai ji na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, na zama durna ne mata fiyaw
A baya.
Na zuga mata iya ƙarfi na. Wai malamin sa ba dakata sun kusa fita. Na rufe ido na ce bismillahir rahmanir rahim, na samu malamin nan zoyi ne mai ɗaya wallahi.
Shi ma nashi shi ma.
an taya mai Da ya gantsare ce wayyo Allah, ya fita a guje. Sai na kama nan ɗinta haka na riƙe nan gam nan na riƙe da duruna ta a hannu, ga ubanta a falon, ga uwarta, ga ta, ga yan uwan, ga abokina, ga ni, na riƙe nan gam. Tun da na shimfiɗa mata ɗaya ta ce wallahi ni sun fita na dawo. Ni kalla ai mu ba ma buɗe ido muna karatu. Alhamdulillahi alladhi, hannuna haka, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Piyaw qayyiman li wato makisi na bata da yawa, makisi na fihi abada, sai ne mata bakwai a baski makisi na. Wallahi na zane ta fiyas. Sannan da yake kasa ita jururan mu Allah ya mata akwai liɗifi ta da ɗan buɗe jiki haka, ta tsatsaga mata jiki. Na ce alhamdulillah. Baba ya ce ah Mustapha ashe an iya. Na ce ai baba mun saba muna yi dama ai. Ta ce wallahi ta wahala har fitsari sai ta yi. Ta dawo ba kwai ta kuma ta ca saboda dama ana ganin abin kamar ba gaskiya ba ne, ka fahimta? Na ce baban daga yanzu in sun tashi a kira ni ko ƙarfe 1 dare ne ko 2 ina na ƙofa ta take ga lamba waya ta a kira ni. Ce, "Ah, Mustapha da na ce ai mun fi mana gida ba mu cike mana waje ba.
Yawwa.
Ta ce babu kalla abin da ya mun. Na ce abokina ka akwai tiger nan ko a shafa mata tiger. Man zafi. To tun daga nan muka samu sassauci.
Sunan wani mai magani.
Yawwa, domin akwai masu iskokan ƙarya gaskiyar magana.
Ni ma na ga wannan.
Akwai su.
Na ga wannan ni ma zan baka labari.
Dan akwai yari da zaka dan mata dan wani kankanin a baka babu kawai sai ka ta tashi ita ta hau iska kuma ƙarya take wallahi. Akwai wata daga cikin masu kiran mu a program daga korafin take mun ta taɓa ban labarin cewa ta taɓa yin iskokan ƙarya ma tana budurwa ko a gida ko a makaranta. To haka da kanka kira ma kanka masifa. Amin ai bai yi ba. Bai yi ba ai. To saboda haka ita iska mutum bai cewa ba haka ba. Da muka ɗauko maganar nan wannan matan ta ji ta kira ni mun dai fahimci juna, na nuna mata cewa abin da nake magana shine ba wai mun ce abin da aka faɗa cewa an miki aiki ba ne, a'a ya kamata tun da kin nema har an haɗa ki da mutum Har kun yi magana, to ya kamata ki bibiya. Wa ta ce mishi dama wannan maganin a ɗan yi haƙuri tukunna in ta samu kuɗi. Na ce to ai ni ma kin kulle ni. Ni ma na nemi ki a WhatsApp, na nemi ki na rasa ki. To ita ba wai ta ji tsoron abin da ni dan ba ta haushi, na ce wai da ni na tura mata. Ka san na ce ni mai sara mata, to zan tura mata.
Ka Ka ce haƙorin shi ƙwaya ya kai nan.
Ta ji ta fiu. Eh mana Gantsa mata cizo. Ai karka, ai akwai abin da akwai wani abu da mutane suke na butulci. Kamar magana aure. Za ka zo ka mutum ya zo neman aure tsakanin da Allah, Aminu ya zo ya same ka, dan Allah Mustapha, kaza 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 kaza, sai kun gama abu da shi sai ka neme shi ka rasa.
Sosai kuwa.
Wallahi tallahi akwai wanda sun zagaye ni sun yi aure ba san adadin su ba. Akwai wani da ya zo magana aure. Dan Allah Mustapha, alfarma nake nema, kaza kaza kaza. Mun gama magana da shi lafiya lau. Yasa na kira mashi matan. Kawai suna zuwa sun haɗu sun gama magana da suka ce ki rabu da shi kawai. Fita yin shi kawai da Allah.
Kawai su je su ware can kawai su yi auren su.
To sai ta dawo ta same ni. Ta ce mun kaji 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 abin da mutumin ne faɗa. Sai ce to ai ni ban da problem. In kin je kun haɗu tsakaninku ne, ni ba hannu a ciki. Amma duk namijin da ya zo neman aure wurinka ya ce ma matar da zai aura ta cire ka a ciki, ko mace zo neman aure a wurinka bayan an samu abin da ake so ta ce a cire ka, to akwai wani mugun nufi a zuciyarta ko a zuciyar shi.
Sosai.
Abin sai ya faru daga baya kuma a zo a kira ka.
Daga baya kuma.
Ta riga ta ɓaci. Wani namijin to wani gani kusan solo biyu zai zama. Akwai wanda wani na haɗa shi da wata yarinya za su yi aure. An gama magana, an sa lokacin aure. Dama na gaya maka da kun zo kwana ɗaya biyu zan ce maganar test. A ji a gwada jini. Da muka yi magana kullum na ci a gwada jini, shi ya ƙosa.
A ɗaura aure.
A ɗaura aure. Ya rabu da matar shi, gidan shi ba kowa sai yara, kaza kaza kaza. Yaran ma sai ya kai su can makota, sai in ya dawo ya ɗauko su. Na ce mashi ku zo mu gwada jini. Muna gwada abubuwa, na gaya maka kamar guda biyar. Ana gwada blood group, genotype shine babban ma'ani matsala wurina, hepatitis B, hepatitis C, sai HIV. Kuma gwada wani abun kuma gwaji ne wanda zai baka mamaki. Na gaya ma kwanaki a nan wurin, gwaji ne wanda ba wai kawai za mu ɗauke ka bane mu je asibiti, ma'aikaciyar lafiya ta zuƙi jininka ta auna ta san wannan jinin Aminu ne. A'a, za mu ɗauke ka ne mu kai ka can asibitin, sai a ɗauka mana jinin sample a bamu. Kaga shi wanda ya ɗauki jininka ya san ka, ya ganka, sai ya baka jininka, sai ka zo da kayanka, sai ka bamu. Kaga wanda ya ɗauki jininka bai san menene result ɗinka ba. Sannan sai mu kuma tafi da sample ɗin sai muka wani lab, wani asibiti. Wancan lab ɗin kuma za su gwada jininka, su kuma sun ga jini amma ba su san ka ba. Kaga dai an rufe wani sirri a wurin.
Kaga an coding ɗin abin.
Yau to haka muke. Saboda haka nan matsa zuwa gwada jini, a gwada jini, sai ya ce min ba damuwa, irin ya matsa zuwa shi dai ya kosa sai aure. Wata da na matsa mashi ya zo, ta gani na matsa, sai ta kira ni a waya, ana bikin sauran kwana ko huɗu ko biyar. Sai ta kira ni da daddare. Assalamu alaikum babanmu, ina gajiya? Na ce lafiya lau. Ya gida babanmu, ya ayyuka? Na ce alhamdulillah. To babanmu Allah ya saka alkhairi, mun gode. Allah bar zumunci. Na ce a ba komai. Wallahi babanmu dama ina so maka magana ne. Na ga ka matsa a gwada jinin nan, wallahi babanmu ne ina son gama gaskiya ina da HIV. Na ce to idan kina da HIV ba zai hana ki aure ba. Masu lalura nan na aurar da sama da mutum kusan 100. Na aurar da su. Sun yi aure. Lafiya lau, ba matsala. Amma abu ne wanda ke da buƙatar sirri. A matsayinki na mace, kin san kina da lalura. Shikenan sai ki gaya mun tun farko, sai in nemo daidai ke sai in haɗa ku.
Sosai.
Amma yanzu wannan kin tona ma kanki asiri, saboda yanda wancan ya kamu, ke ba za ki gaya mashi ba. Ba za ki bashi labari ba, ta nima yanzu kin ga na matsa ne. Za ku je ku yi aure ko a bayan ido na. Idan kuka yi aure, shi can bai san me kenan ba. Idan wani abu ya fito daga baya, za a ce wa ya haɗa auren? Ni na haɗa aure. Yanda kika gaya mun sai kin gaya mai da bakin shi.
Yawwa.
A ka'ida ni ba na faɗa, ko test muka yi mutum, idan muka same ka positive, zan ce oya, doctor na son ganin ka.
Shi ya je gaya maka da kanshi.
Da ka je wajen doctor sai ya gaya maka. Akwai wata yarinya ta zo neman aure, irin yan aikin nan ne na gida haka. Kuma ina ƙara jan hankalin mutane da wannan kiran da nake son ƙara yi da Allah, irin masu kuɗi da ke ɗaukar ma'aikata a gida, Ma'aikatan gida, da Allah su riƙa kai su ana musu gwajin HIV. Don Allah, da hepatitis. Don Allah su kai su a gwada su. Kin ɗauko yarinya ta miki aiki a gida, a yi mata wannan gwajin. A gwada HIV ko da biyun nan, a gwada mata HIV, a gwada mata hepatitis.
To wannan muhimmin abu ne gaskiya, ya kamata mutane ku riƙe. In sun samu dala wasu su ɗan yanki wannan clip ɗin, su ɗan yi sharing ɗin shi da mutane gaskiya.
Saboda abin yana damuna sosai. Za ga an ɗauko yarinya daga wani wuri an kawo ta, tana ɗauke da lalurar HIV. Amma gidan ba su sani ba. Ka fahimta? Wasu kuma suna da mugunta wurin wasu abubuwa da za ga suna yi irin haka. Ko wata rana za ga idan ka zo ofis ina lokaci idan muna zaune, ni da ke zaune a ofis ɗin, ni na san kowa da kowa saboda duri na ko zo. Idan HIV ne, na sani. Idan hepatitis ne, na sani. In ma lafiya lau ne, na sani. Wai amma a haka sai ga wannan so wayo da ni. Sai ya ga mace, ya ga ta kuɓa kuɓa, ga mazaunai, ga komai yakan kama. Wato full option kenan. Sai ga yayi a yana so ya mata magana ko ya kira ta ya ce da Allah ka ta gaya mu. Kar ta gaya mu.
Don kai duk abin da ka ji ana son abu, to akwai Akwai matsala.
Eh, akwai matsala ciki. Kar ta gaya mun, da Allah zai si kaza kaza, yana son ta da aure, amma ni zan ci a je a gwada jini, ai kaza ai kaza. Wata ran an kawo mun abinci haka muna zaune. Akwai wani aboki na. Irin an kawo abincin za a ci, Allah ya kyauta dai kawai. Bari mu aje wannan magana. Allah ya kyauta. Eh, amma dai bari in dawo dai tsaya kan wannan magana. Labarin ne ba zan ji daɗin shi ba dai. Amma abin da ke so shine idan za ka ɗauki yarinya aiki ko an kawo maka yar aiki ko daga ƙauye ko daga ina ne, ka kai ta asibiti ko hajiya ki kai ta asibiti a yi mata gwajin hepatitis, a yi mata gwajin HIV. Misali kamar mutanen mu da ke aiki a Saudiya, ai ana masu test daga nan wurin. Sai an masu ana test.
Sosai kuwa, haka ne, na
Za a duba komai, har gwajin ciki ana musu. Za a gwada ciki da sauransu. Saboda haka ba wai girman ciki haka irin na ba, a gwajin haihuwa ko? Yawwa, irin pregnancy test da ake sai an yi. Saboda haka masu aikin gidan nan ku riƙa yi, saboda na sha samun yara da hepatitis kuma suna maki aiki a gida, sannan suna amfani da wasu abubuwa naku, sannan shine hanya mafi sauƙin ɗaukan wannan ciwon.
Sosai kuwa. Kuma wasu aikin mu gani, saboda akwai wani bidiyo da aka ta yawo da shi na wata 'yar aiki da take neman ta kashe ma 'yan gidan gabaki ɗaya da guba, ta samu sacin girki su ci su mutu.
Su ci su mutu.
Akwai ta zo ta ƙona gidan gabaki ɗaya kawai, wai an mata faɗa kan wani abu. To ka to bantana kuma a ce wancan hanya mafi sauƙi da za ta saka muku ma ciwo, wannan ma da yafi wuyan a ƙona ku ko a samu guba ku mutu gabaki ɗaya.
To.
Ka gani? Allah dai ya kyauta, Allah tsare mu kawai.
Yarinyar ta same ni tana son aure, muna zuwa wajen test sai doctor ya kira ni. Sai ce mu akwai damuwa. Dama ya ce mu akwai damuwa, na san matsala. In ya ce akwai matsala, na san yaran. In ya ce akwai ɗan matsala, na sani. In ya ce akwai damuwa, na san wani ciwo ne.
Court ɗin kenan kawai.
Eh. To ya ce min akwai damuwa haka, sai na ce to, sai na je, sai ce mun akwai HIV. Kuma yarinyar nan ita ma bata sani ba. Aiki take ma a wani gida. Wanda ya kawo ta gabana shi ma yana santa.
Allah sarki.
Da muka zo ta fara zuwa gabana tukunna. Kafin kai ta gaban likita. Mutanen mu ne daga can ƙauye aka zo. Sai muna fira, a babanmu kaza kaza kaza, sai na bata misali, ce kin ga magana aure, abin da sa miki wannan gwajin ba wai dan wani abu ba ne, a ko da mun gwada mutum dan an gashi da HIV ba wani matsala ba ne. Kin ga wannan ciwon HIV ba komai ba ne. Na ce kin gan nan ni ma ina da shi. Ta kalli haka, baban mu kana da HIV? Na ce ina da shi mana, ai ba komai ba ne ai. Ai wai ka gane ina kwantar mata da hankali da ne saboda in ta je wajen doctor ya gaya mata sai ta samu nutsuwa.
Kada hankali tashi.
Na ce ai ba komai ba ne. Ni saboda mafi akasari ana faɗan cewa likitoci na gaya mana damuwar ce take taɓa su masu lalura, ba wai ciwon ba.
Sosai kuwa.
Na ce ki kwanta da hankalinki, na ce za ki ga, na ce amma kin gani yanzu lafiya ta haka ke ganin? Na ce mata ai ina da HIV. Ta ce ikon Allah, kuma ga ka dimi dimi. Na ce wallahi kin gani dimi dimi. Sai na ce mata abin da yasa, sai na mata wata hikima wurin kar ta kai ni gaba. Na ce abin da yasa na gaya miki haka, idan yanzu kika ba wani labarin cewa Mustapha na da HIV, to ke ma kina da shi, saboda mai ba da labarin wannan da shi, shi ma yana da shi.
Eh. So aka suna cin ƙungiya ɗaya ne.
Eh, da kin faɗa za a ce ai ke ma kina da shi, to ba a faɗa. Allah sarki. Na kwantar mata da hankali kan wannan abin. Na ɗauke ta da kai ta gaban doctor. Shi ma ya ɗora daga inda na tsaya.
Ya ce kin ga wannan irin aka yi tafiyar, sai irin ya sawo ta magana, ya ce ai kin ga irin abubuwan nan a ce wai HIV kaza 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 duk wani, ya ce ni ma ga nan ina da shi, wa sai ina da shi, shi ma ya ɗora ta haka. Aminu, da aka gaya ma yarinyar nan ta da HIV, daga cikin magana cikin magana su ma ta yi.
A'a, kuma Duk da wannan kwantar da hankalin da sauransu.
Da ƙyar aka samu ta. Duk da wannan mun fi awa 3 ana mata wannan karatun. Da ƙyar aka samu ta.
Duk da shimfiɗan da aka yi.
A yi shimfiɗan duk ta mutsitsike ta barin yawa. Ta yi raga-raga da ita. To alhamdulillah, bayan ta samu natsuwa dai an yi auren yanzu haka ta ina ganin ta haifi 'ya'ya sun kai biyu ko uku yanzu haka.
To masha Allah, tabarakallah.
Kuma yaran alhamdulillah lafiya lau. Saboda haka na ce da kin sanar da ni cewa akwai lalura, ba sai kin tuna ma kanki asiri ba. Amma yanzu sai fa na kira shi ya zo. Na kira mutumin ka a waya ya ki ɗauka, ya ta kakkauce mun. Can ya zo ran shaɓace. Bayan na sallame ta na ce zan kira ta. Da ya zo irin ashe sun haɗa mahaɗa a ranan, kuma abin da zai baka mamaki, tana ta yin yanda za a yi sai ya kwanta da ita.
Kuma.
Kafin auren. A ya biya sadaki.
Watan ya ma fara kamuwa tun kafin.
Idan in yayi Yawwa, za ta iya cewa shi ya sa mata ma.
In an je an gwaji sai a ga cewa shi
To kiran da na mai zo wuri na rai shaɓace. Ya na ce kana kumbure kumbure. Ina so ka kira mu wannan yarinyar. Ya kira ta a waya, ya ta gumi. Ta zo. Na ce ba shi labarin abin da kika gaya mu. Ai na gaya miki ba zan ɓoye ba. Wannan ciwo ne mai sirri, yana buƙatar sirri. Doka ma bata baka dama ka tona mutum ba. Ka fahimta? Shi yasa ko ina da masu lalura na a wayata, ko ka buɗe ba za ma ka gane cewa wannan na da laluran ba. Saboda sunan da zan sa ni ne na san me nake nufi. Ka fahimta? Ba ka faɗa, sirri ne. Kai ka wuce Allah ya jarabce ka, na wuce Allah ya jarabce ni. Ai ko wanda jarabawa ne Allah ya ɗora musu, ba su yadda ba sani ba ma.
Sosai kuwa.
Na ce oya gaya mashi. Ta gaya, na ce in ba ki gaya mashi ba mu je wajen likita yanzu ko mu je wajen 'yan sanda. Saboda ba za ki ce na tona miki asiri ba. A ni zan haɗa wannan auren. Kuma na haɗa ku kun shaƙu, kun ƙi yadda a yi maku test. Na yi, na yi kun ƙi. Bismillah. To ai dama ka yi haƙuri wani, dama dai wallahi ina da lalura ne, ina da, sai ta gaya mashi. Sai gumi. Ta na ce to yanzu sai magana kawo sadaki. Eh dai abin da zan ci anan dai Allah ya bata
miji na gari. Shi ya janye kenan.
Ya janye. To daga nan na ce mata shi ke makanki kuskure. Idan yanzu na ce a'a na wallahi sai sun zaga sun yi aure, kaga shi bai sani ba. Kuma ƙarshe abin kaina zai dawo.
Sosai.
Saboda duk halin da ya shiga ni na haɗa shi da ita. Shi yasa an kana da shi gaya min ko ina da matsala kaza, ni na san yadda zan maka cikin sirri za a sani. Na aure da masu lalurar nan da yawa Aminu, da yawa sun yi aure wallahi. Ka fahimta? Wannan kenan. Wacce yarinya a mai iska.
Eh, mai aljanu.
To kaga mun warware da ita. Ko da ke yarinya ce, mata ce, mun dai warware daga Saudiya, mun yi bayani, ta gane me nake nufi, na gane me take nufi, na kuma nuna mata ga kurakuranta. Ta kuma gamsu duk abin da aka yi mata bayani.
To masha Allah.
Kaga alhamdulillah. To saboda haka Alhaji Aminu, maganar da na ɗauko ta farkon iskan nan da ka ji na ta bada wa'innan misalan, ɗauko tun daga farko har zuwa wannan gabar, ba ƙarya ba ne. Amma akwai wanda suke ci da abin su kuma alhalin ba su san kan abin ba, amma ana ci da buguzu. Ana ci da buguzu. A da a ce iska kaza, iska kaza, iska kaza, kuma ba iska ba ce. Su kuma iska akwai ɗaukar laifi. Akwai wani likita a yema wata mata operation, an mata CS. Aka cire mata yaro saboda lokacin haihuwanta ya kai. A nan jihar Kaduna aka yi wannan abun a wancan lokaci. Matan nan tana zuwa asibitin shi, dama nan ne wurin zuwanta. Da ta zo haihuwa sai aka ce ba ta haihu da kanta ba sai an mata aiki. Shi likitan da yake asibitin shi ne nashi na ƙashin kanshi, ya kira ƙwararrun likitoci kamar guda uku, su uku suke wannan aikin. Tun daga ran da aka yi mata operation matan nan bata ƙara lafiya ba. Bata ƙara lafiya ba. Mata ce haka dirarriyar mata, amma sai ta koma wannan ƙarfen, kaman wannan ƙarfen ta zama.
Subhanallah.
Ta zube. Kai akan soka jikinta a yi mata allura bata ma sa mata allura
Bata ma sa mata ba, ta jin zafi.
An kai ta asibiti 44, an yi hoto, ina ganin kamar 44 mai kuskure ba, an mata hoto ya kai 16. Ya kai hoto ya kai 16. An yi wannan, an yi wannan, an yi wannan, babu. Ta lalace. Kai roƙon mijin take cewa dan Allah ka yi haƙuri ka bar ni mutu.
A rasa gane komai.
To a wannan yanayi aka da aka ce iska ne, kan su iskokai yan uwanmu suna da ƙoƙari, ana cewa iskokai ne, sai suka ɗauka, sai aka fara mata maganin iska. Ana fara da iskan kuma sai ta fara samun sauƙi. Ba fa iska ba ne.
Amma kuma duk da haka ta fara
Sai ta fara samun lafiya.
To ta yaya kuma?
Wani ikon Allah, daga baya dai abu ya ƙi karewa, aka ci gaba zuwa asibiti. Ana zuwa asibiti, wata ran wani doctor, wani soja ne babba a 44, ya ce a sake scanning. To wurin scanning aka kama shi, duba, sai ga wani abu, dan wani abu aka cikin sin. Kuma an yi ciki, an yi wannan aikin ya kai wata 9. Yaron da ta haifa ban yi tsammani ya taɓa shan nonon uwar shi ba tun ba lafiya. Haka aka cire yaron, haka aka dinga dai masifar rayuwa, ba kwanciyar hankali, ba gani bai Allah ta kuma ba. Baban ta babban mutum ne a nan jihar Kaduna, shi ma mijin nata baban shi babban mutum ne, family su babban family haka. Baiwa Allah nan da aka buɗe cikin bayan wata 9, Aminu, sai aka samu wani zani a cikin cikinta.
A'a.
Ina likafani?
Eh.
Ainihin na daɗin na mai akwai kuɗin na zaka shi likafani fari.
Eh, alawayo.
Alawayo. Wallahi shi ne aka ninka, aka ninka, aka ninka, aka ajiye mata nan cikin maranta, aka ƙasan maranta.
To koko dai kayan aiki su ne asibiti, wannan bandage nan da ake tsane jini da shi?
Ba bandeji ba ne. Da aka buɗe aka ga wannan abun, ni da nake tsaye inda nake haka, idan na buɗe kyallan na auna shi ya kai faɗin haka, sannan daga haka ya kai ƙasa, kamar a ce rabin yadi haka a tsaye. Wannan sojan a 44 a lokacin nan ya ce a je a kamo likitan da ya wannan aikin.
Ko shi ne manta ba ciki?
Shi ne, ba wani ba, shi ne. Ya ce idan mantuwa aka yi, ya kamata ana barin zare a waje kamar mazagi in an sa abin tsana jinin. Ya ce ana sa bandage, ya ce in bandage ne wannan daban ne, in auduga ne daban, amma me ya kawo wannan zanin a yi mai wani ninki a ninki aje mace a marata? Ƙarshe aka ciro wannan tsimma. Wala Aminu, tsimman nan ina gaya ma, daga nan idan aka buɗe shi aka riƙe shi haka har can sai ka ji wari. Ya canza kala, ya koma kore.
Subhanallah.
Duk mun sha takunkumi haka muke ɗaga shi. An sa shi wani bokitin roba aka rufe. Baban ya zo ya ma 'yan sanda nan cin wada ƙara nan gidan gayu police station. Ka san murka ba da hujjan da aka yi a wasu Kano ne ce ba gaskiya ba ne.
Sosai kuwa.
A nan cikin wada police station aka kawo ƙara. Muka je aka kira ni, ni na bi. Idan ba zan manta ba, a shekarar ma irin kamar sati 2 ba zan manta wannan kitsin ba, ya rage zan tafi Saudiya. Dan akwai abin da ya biyo bayan ne ba ina Saudiya aka kira. Bayan mun je aka je asibitin shi da 'yan sanda. Muna zuwa aka same shi. Aka buɗe mai abin ya gani me ya faru. Ya fara menene, sai na sa mai kamara, na ce to doctor, wannan abu kaza kaza, wannan ai ba wani abu ne, yana faruwa. Yana faruwa a America, yana faruwa a hannan National Hospital a Nigeria yana faruwa. Dan wannan abu ai ba matsala ba ne.
Ke in ma kashe mutum aka yi yana faruwa ba matsala ba ne.
Wani abin da ya ce kenan.
Subhanallah.
Aka ɗauke shi dan 'yan sanda suka sa shi a mota aka kawo shi police station.
Zai je bayani.
Eh, to ko da ya zo nan idan shi ya buɗe sannan ya fara neman gafara.
A okay, that just point.
Ya yi kurakurai wanda in wannan abin ya je za a iya ƙwace license ɗin shi. Na ce to doctor, ka ce likitoci ƙwararru guda uku kai wannan aikin. Amma da kai da su ba wanda ya lura da cewa kun manta wani abu a cikin matan nan. Wai kaza kaza da dai kame kame. Ana cire tsimma.
Ta dawo lafiya lau.
Ta dawo normal.
Ka san wasu likitocin sai a hankali.
Wallahi to kaga zargi dai iri iri, Allah kaɗai san me dalilin aje wannan abu a cikin ta. Idan mantuwa ne, shi dai wancan likita ya gaya mana cewa ya kamata abu ko na abu kamar mazagi. Misali kamar wannan, to anan akwai ta igiya.
In aka aje shi a
Sai in an sa to igiya tana can waje a ƙasa. Yadda ko an manta an ɗinke za a gani sai a zare.
Igiyan.
Ta ga da ana cewa an manta almakashi a ciki, an manta kaza, an manta kaza.
Ka san wasu akwai rashin ƙwarancewa.
To wani kuma kamar da wata manufa dai.
A'a, wani ya taɓa mu irin wannan ai. Muka je nan asibitin Dutse ne. Shekara kusan 20 kenan yanzu. Na kai mata na awo. Kawai ana zuwa fa ga ciki ne fa. Kawai sai ce ba ciki ba ne. Ga test an yi, ga scan, komai komai, kawai bai ma yana ɗan ɗaga abin haka kawai sai ajin. Kawai ba ciki ba ne, irin magana ba daɗi da sauransu. Ina dai waje gaya ma da ina ciki ne maybe ina ganin Lokacin ina ɗan matashi akwai ɗan zafin kai.
Da ɗan yi ba daidai ba.
To kamar zan koma din ce ba zai in ƙyale shi. Muna abin na fita, ashe cikin yan biyu ne ma, amma wai shi bai magani ba, yan biyu fa. Amma kana cewa babu ciki.
Hankalin shi baya kan abin da yake.
Baya kan abin da yake.
Baya kai.
Wasu na yin aikin akwai sakaci, gaskiyar magana.
Kai.
Wata mata da kai magana asibitin, ta je asibitin na asibitin Dutse, ta kawo min ƙara. Wai ita ma an mata operation kamar ya kai wajen wata 8 da yin aikin. To sai daga baya, bayan an yi wancan aikin, an cire mata kamar ko irin fibroid ne aka cire ko na abu aka cire, na manta dai a cikin. To da ta je wajen likitan, sai aka yi mata wani yare na likitoci na wasu abubuwa ne, aka ce a cikin magana an ambaci scissors a ciki. Sai hankali sai tashi cewa an manta mata da almakashi a ciki. Ta ji scissors. Ta zo ta kawo min ƙara. Aka dinga kaya kaya, muka ɗauki magana riri, mu ne ma'aikatan lafiya, za mu je. Na ce an fara zuwa asibitin. Muna zuwa muka samu lokacin akwai MD ɗin, ya ce, "Ah, almakashi a cikin ta?" Aka ce eh. Ya ce aje, wa ya gaya mata? Ta ce ai da aka zo ana maganar. Duk ta lalace fa, ta lalace wajen wata, ta lalace matan nan. An ƙi kula ta, ce ta kawo mu ƙara, muka bi. Sai ya tashi da kanshi MD ɗin, muka je aka kai ta wurin scanning, da kanshi ya scanning ɗin. Ya sa mata abu ya duba. Ya ce zo in zauna kusa. Na zo na zauna ina kallon kwamfutan. Ya ce min, kaga ciki ma gare ta yanzu haka wajen wata, ga cikin ta wajen wata ko 4 ne, bata ma san ta da ciki ba. Kaza kaza. Ashe wani tsiro ne da yaran su na likitanci aka faɗi suna abin, ita kawai ta ji an ce mata almakashi, scissors.
Ba abin fibroid ba ne ko?
Ba fibroid ba ne, an faɗe shi wani abu aka faɗa. Sai ce kaga abin gashi nan shine matsalanta. Sai ta tambaye ta, "Hajiya, kina da ciki?" "Na san ga ciki, an manta ma almakashi a cikin ciki na." Yanzu zai akalla cikin ki ga wata 5 ma ki ne ma yanzu.
A'a, subhanallah.
Wajen neman almakashi sai muka sami yaro. Muka gano ciki.
Ashe mutum ne ba.
Ashe mutum ne a cikin ciki. To saboda haka a riƙa natsuwa da Allah, ma'aikatan lafiyan ka dawo ka natsu, shi kanshi mara lafiyan shi za ka bashi patient, sai ka haƙuri da shi.
Sosai.
Eh, ka haƙuri da shi, akwai abubuwa da dama, kuma mai da hankali duk aikin da za ka yi, ka mai da hankali wurin aikin ka domin ka samu natsuwa. Idan aka rasa wannan, to Alhaji Aminu, akwai damuwa.
Ka san ma'aikatan lafiyan nan ne tun ba abin nan ba, asibitin gwamnati ɗin nan sai a hankali suke treating mutane. Shi sa in kana so inda za a anshe ka a mutunce da sauransu, to ka je asibitin kuɗi, ya fi maka kwanciyar hankali.
Ka san wani abu, su asibitin gwamnatin wani lokacin ita kanta gwamnatin ko kuma mahukuntan ba su haka na faruwa ba. In baka manta ba, da muna gari ya waye, ai mukan je asibitin har mu samu mace daga cikin ma'aikatan mu, mu samu ta cikin ƙwarya, mu tafi da ita, riƙe ta, ce an kawo ta asibiti, mu ga yaya za su anshe mu. Ka fahimta, duk mu je mu gani, amma ikon Allah ba mu taɓa dai samun wani abu na cin zarafi ba da makamantan irin wannan abubuwan. Amma dai muhimmin abu a nan shine duk inda kake ka san cewa kana aiki ne domin Allah, kuma amana ce a kanka. Shikenan, ka san haka, magana ta ƙare. Ka zauna lafiya. To ire-iren wayannan abubuwan, Aminu, zaka dinga samun cases ɗin nan iri-iri, a zo wannan zai ce ma kaza, wannan ce ma kaza, wannan ce an samu matsala kaza. So wancan dai ka je ka ƙare. Bayan an cire wannan zani, matan nan ta warke dimi-dimi. Likitan sai yanzu ba Allah kuwa ya rasu ma likitan.
Allah sarki.
Allah ya rasu, Allah ya gafarta mashi.
Amin, amin.
Allah ya yafe mashi, ya rasu.
Amin.
Ya dinga dai fargaba kaman kan fitar da wannan bidiyon. Na ce ai tunda an gama magana, ni ban da matsala da kai. Ban da matsala da kai, an riga an gama wannan maganar. To abin da muke magana ya kawo wannan misali, na baka misali da aljanu ne, za a iya cewa aljani kaza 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 kaza, sai mutum Ba shi ba ne.
Kuma ba shi ba ne.
To wancan dai na ga maka an riga an warware. Wancan misali da baka na wani bawan Allah da ya zo neman aure. Idan yau Alhaji Aminu kana da matarka, wannan kira ne ga magidanta. Kuna zaune da matarka, ana samun saɓani. Wasu suna ta yawan kira na, wannan kira ne min korafi kan matar shi kaza, wannan ya ce zuwa kun ga mata kore shi a gidan.
Ah, matan nashi.
Eh, ta kore shi. Ta kore shi.
To fa.
Wayan ya aure, ɗansu ɗaya, yanzu haka dai dama wurin ta ta kore shi.
Kuma irin ita ke da gidan kenan?
A gidanta ne dama.
Wa to shi sa. Mijin hajiya kenan.
Akwai makwaɗaitan yara suna nan, su burinsu mace ce, suna son mai dukiya, mai rufin asiri. Mai gida, mai kaza, mai kaza. Malam, ka tashi matsayinka na ɗa namiji ka nema, kai Allah ya ɗora ma ɗawainiyar matarka a kanka. Kai ne shugaban gida, kai ne kan gida. Abinda Allah ya ɗora maka ka sauke shi. Wai amma yaran suna neman mace ce wanda ta gama tara dukiya, to ta tara dukiyarta, ta gina gidanta, tana da mota hawanta, ta da rufin asiri. Wani zara ido za ka yi ma hajiya?
Ina.
Baka da zara ido.
Kasan duk ɓangarorin biyun duk haka suke. Matan irin suke nema kenan, mazan ma.
Mazan ma, ai gara ma, misali gara ma matan. Gara macen ta ce ita kaza kaza, amma namiji kaga sabcecen ƙato.
To ai nan gurin kuma an lalace.
Wai namiji na gaya koyi Mustapha da Allah mace nake so. Wani ya kira ni wani nan in samu shi wata mace hajiya kaza kaza, ce zaka biya ni kaza.
Wallahi bai da kuɗi. Ne cewa kana son hajiya kuma? Ni in sa data, in sa kati, in kira maka.
Ba business kake nema ba?
Eh, in haɗa maka abu.
Auren business kake so.
Eh, a kawo maka banza a je maka a gida. Na baka labarin nan kwanaki wani kira wai daga Katsina, shi yana daga, ina ta kallon shi. Yana aiki a banki, watan ka gane Mustapha, na fito daga gida kaza, waye waye, ya dinga wani bayani, ina jin shi kar. Haka suke irin wa'annan mutanen. Kawai jira suke tanu na gasasshiya.
Kai. To shi yana ma da abin mayi ma kenan fa.
Amma kuma yana son banza. Ka san shi son banza, Aminu, ba wai sana'anka ne ko a'a, shi wannan wadatan zuciya ne baka da shi. Bari in baka misali. Akwai wani abu da ya faru wanda kusan yana ɗaya daga cikin abin da a rayuwata ba zan manta ba a aikin jarida. Wata ran da daddare na shiga gida wajen misalin kamar ƙarfe 1n dare, sai 'yan sanda suka kira ni. Cewa dala yanzu asibitin nursing home zo ga wani abu mamaki. Akwai ɗan sanda yana gadin wani gidan ɗan majalisa. Kullum da dare shi ake tura gidan. Ya ta ɗan majalisan. To irin ga gate ɗin gidan nan, nan sai sa benci sai zauna. Irin zaman gadin na haka dai har in gari ya waye sai a tashi. To tsawon lokaci dai haka nan ne zaman shi. Rannan ya zauna, ka san idan Allah bai ɗora maka wahala ba, ba yanda za a yi ka faɗa cikin wahala.
Insha Allah.
Yana zaune a wurin haka sai ya kalli tsallaken gidan, wani gida can tsallake da fulawa, da yake unguwa ce ta manya. Ya hango wani tsallaken gidan can ga fulawa haka a zube, irin ga misali a ce ga gidan nan ga fulawa, tunda ka tana bakin kwata ko ga kwata nan, a ce ga fulawa, akwai dan tazara nan sai gidan, gate ɗin ginin gidan haka. Sai yana zaune kalle ce kai, ai shi duk zaman da yake a nan wurin ƙofar gidan nan, da can tsallaken ya koma yana zuwa je ya zauna a wurin. Ya ce da ya fi mashi dan ma natsuwa, yana kallon abin da ke faruwa su kuma duk mai wuce baya ganin shi. Sai ya ɗauki ɗan bencin shi, ya rataye bindigar shi, ya je ƙetare wancan fulawan ba tare da izinin mai wancan gidan ba. Kawai shine zuciyar shi ta bashi haka. Ya je sa bencin shi a wurin ya zauna. Da ya zauna sai fulawan ta rufe shi haka. Ba ka ganin shi, amma shi yana kallon komai. Wallahi Aminu, bai kai minti 3 da zama ba, ko ya ga wata katuwar jeep ta zo ta yi faki a ƙofar gidan. Yana cikin fulawa a zaune. Ka ji tsarin Allah, ya fi shekara 2 yana zama a wannan wurin. Bai taɓa wannan tunanin ba. Sai ranar ɗaya da wannan tunanin ya tashi, yana tsallakawa sai ga jeep. Bai kai minti 3 ba. Ya sa benci ya zauna kenan. Ya ɗan aje bindiga zai gyara. Ko sai ji shhh, mota ta fashin a ƙofar gidan. Mutum na farko da ya fara sakowa sai ga ya sako da wata girkakkiyar bindiga. Irin AA ɗin nan ya sako da ita. Ya ce ikon Allah. Da sun gan shi a zaune, waye mutum na farko? Shi ne first target. Kawai suna sakowa, kawai ga wani ya fito da wani ƙarfe, yana sa ƙarfe a gate ɗin, kawai kap ya ɓalla gate ɗin. Garar suka buɗe gidan.
Subhanallah.
Yana kallon su. Kawai sai ɗaya shiga. Su uku. Ɗayan na shiga kawai sai ga an turo wata jeep, ƙatuwar jeep ta mai gida, shi wannan ɗan majalisa ne. An gunguro jeep ɗin nan waje. Ana gunguro jeep ɗin nan waje tana fitowa, kawai sai ga suna so su gunguro wata. To ƙoƙarin da yake yana so ya cocking bindiga. Ka san mafi akasari ita bindiga wani zai ɗauka kawai da ya ga bindiga zai ɗauka ne harba ta. Bai san ta da safety ba, akwai safety guard. To ya cire safety guard, yana cire safety sai yana so ya cocking.
Za ji ƙara kaka.
To ƙarar ne bai so a ji. To Allah ya sa wurin taɓa gate ɗin suna ƙoƙarin kaka da gate sai ya amfani da wani daman. Kawai sai cocking bindiga. Na sai yana ji na yanzu haka. Kawai na gaya maka wannan ɗan sandan ina ganin ko ya fito gidan sarkin yanka, anya da gidan sarkin yanka ya fito. Wata Aminu yana wannan wurin a kwance a wurin fulawan nan. Da ya auna ya samu wani shi mai bindigan sai kuma ya makale jikin wani kankare. Shi ko da yanan ji kake ɗawo ya harba ta. Wallahi ya samu ɗaya a cikinsu haka ya yanka shi.
Ta wuya.
Wallahi tallahi da bindigan nan. Haka arshashin ya yanka shi a wuya. Harbi ɗaya yayi. Ka san su snipers na ba su harbi da yawa ba. Sukan ce one man one bullet. Ba wasting, Ba wasting bullet.
waste.
Ji kake gaw ɗauke wuta kawai. Yana wannan harbin shi wancan na gefen a makalar bindigan nan ya wani ratatatata rata ya dinga harbi.
Da yake bai san ta ina abin ya fito ba.
Ba za ka san da yake ba, yana kusa cikin fulawa. Can Wancan su aka saura biyu da mai bindiga a hannu da wancan ya tsaya ta waje waje. Ya ƙara ɗas na biyu, ya ƙara yanka na biyu a wuya. Shi yasa na ce maka ɗan sarkin yanka ne wannan ɗan sandan.
So da shi wuya ne.
Wallahi wuya yake yanka. Kawai ya ƙara bazar da biyu a wuya. Da ya zubar da biyu, sai ɗaya ya rage da bindigan. Yana makale jikin wani kankare. Irin ƙarshen kankaren gate nan daga nan jikin gate gidan haka. Yana ta harbi, ya rasa inda zai bi. Kuma yana tsoro ya fito domin ya yawwa. Can na gaya maka ya auno shi yana kwance cikin fulawa. To ba zai zaci cewa daga cikin fulawa ake harbi ba. Daga ina ne?
Zai ɗauka daga can nesa ne ake ba.
Ya ƙara auna na fulawa na jikin kankaran, ji kake ɗawo, ya aika mai ita. Ta daki kankaran ta yanke wani wuri. Kai, wannan da ya ga bala'i ko ya da bindiga ko ita ya gudu, ya fita a guje. A nan Barna fa aka wani abu fa a cikin garin Kaduna, Barnawa.
Subhanallah.
Ya gudu. Ana jin wannan harbe-harben, shi ɗan majalisan ya kira DPO ɗin unguwar cewa ga abin da ke faruwa. Dan suna zargi ma kamar an kashe ɗan sandan da ke ƙofar gidan. Saboda wannan artabu da aka dinga yi, kamar shi ma ya yi wuta, an yi wuta an gama da shi. Can DPO ya zo. Ka san in ka san aiki, ka iya aiki, to in Allah da akwai matakan da kake bi don ka zauna lafiya kan aikinka.
Sosai.
Yana kwance a cikin fulanin, bai ƙara harbi ba.
Ya ɓoye abin shi.
Yana kwance, ba wanda zai kawo yana wannan wurin. Can 'yan sanda suka zo na division ɗin shi. DPO ya zo, duk sai kwanta can da bindigogi. A cikin su ma ya san akwai matsiyata irin shi, ya san su. Suna gefe da gefe, wanda sa jin motsi Za su aika da wuta.
za su kai.
Yana kwance a wurin. Wayar shi tana aljihun shi. Ya haka ya mai da ita, ya kifa ta kata ya haske ma, ya kifa ta cikin fulawa a kwance. Can aka ce ana DPO ya fito, aka ce to ina wane? Ana ganin kamar ko an kashe shi ma ko sun tafi da gawan. Amma dai ga gawan mutum biyu an masa yankan rago.
Ga motansu kuma.
Ga motarsa aje, sannan kuma ga motar suka ɗauko a cikin nan gidan. Sai DPO aka ce ana duba can, sai DPO ya kira nan shi. Tana jikin shi wayan. Ya zamar da ita, ya kafa kunnen shi, ya ce, "Hello sir." Ya ce, "Kana ina?" Ina kallon ka.
To jama'a, Mustapha, zan tsaye da kai a nan saboda ƙurewar lokaci. Za mu haɗu insha Allah shiri na gaba, za mu dasa inda muka tsaya. Jama'a, da Allah kada a manta da liking da subscribing da sharing. Kuma da Allah muna buƙatar liking da duk wanda ya kara, da Allah ya mana liking. In bai mishi kuma, da Allah muna roƙon alfarma shi ma a mana disliking da. Mun gode, Allah saka da alheri. Kada a manta da kamar da nace sharing da abin nan subscribing, wanda bai subscribing kenan, da kuma sharing wa 'yan uwa da abokan arziki. Mu haɗa sati mai zuwa.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.